Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Ahmad Atiku Awwal. Ni ne shugaban ƙungiyar ɗalibai ta Arewacin Najeriya da suke karatu a Jami'ar Musulunci da ke nan Madina, birnin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ma'aikaci a wannan gidan TV na 24 Hausa TV. Ina taya 'yan uwana 'yan Najeriya farin cikin wannan gagarumar nasara da aka samu a wannan zaɓe da aka yi na shugaban ƙasa. Muna ma shugabanmu Muhammadu Buhari fatan alkhairi da addu'ar Allah Subhanahu wata'ala ya datar da shi zuwa ga dukkan alkhairi, ya ƙarfafe shi, ya azurta shi da mashawarta na gari waɗanda za su taimaka mashi wurin sauke wannan gagarumin nauyi da aka sake ɗora masa. Domin alhaƙiƙa shugabanci amana ce mai girma, kuma za a tambayi mutum akan shi ranar gobe kiyama. Don haka muna roƙon Allah Subhanahu ta'ala ya ba shi ikon sauke wannan amana mai nauyi da aka ɗora masa. Kuma ina taya 'yan uwana 'yan Najeriya a murna da farin cikin gama wannan zaɓe lafiya da aka yi. Allah Subhanahu wata'ala ya azurta mu da zaman lafiya a ƙasar mu, ya ba mu a tsaro madawwami, ya kuma zaunar da mu lafiya baki ɗaya. Sauran zaɓuɓɓuka da suke tafi na gwamnoni da na 'yan majalisun jiha da za a yi, su ma muna fatan Allah ya sa a yi su lafiya, a gama lafiya. Su kuma 'yan uwana matasa, ina jan hankalinsu akan murna da ake, a san irin usulubi ko salo ko hanya da za a bi wurin bayyana wannan murna. Kada a je a fada cikin wasu wasanni na ganganci waɗanda za su iya sanadiyar mutum ya je ya ji rauni ko kuma ma ya rasa ran shi. Kaga ba amfanin bana baɗi ba rai kenan, kamar yadda Hausawa suke cewa. Allah Subhanahu ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.